Yau za mu yi karatu ne kan wata muhimmiyar ibada wadda take daɗa zuruwa a cikin waɗannan kwanakin, wato ibada ta layya, wadda babu shakka tana daga cikin ibadodi masu girman gaske a cikin addinin Musulunci. Da yawan mutane suna kallon layya kamar wata al'ada, ko kuma in ce suna yin layya ne kamar yadda suka tashi suka ga ana yi, ba tare da neman wani ilimi a kanta ba. Shi ko addinin Musulunci bai yiwa dole sai da ilimi. Duka aikin da za ka aikata domin neman kusanci da Allah, to labudda sai ka nemi ilimin wannan aikin. Bisa ga wannan muka ga cewa ya kamata mu yi amfani da wannan maricen na yau domin mu gabatar da karatu akan hukunce-hukuncen da suka shafi layya, wanda za mu san menene layya, kuma ya ake yin layya, menene hukuncin layya, menene ke gyara layya ko menene ke ɓata layya, falalolin da suke cikin yin layya, da sauran dai hukunce-hukunce waɗanda suka shafi wannan ibadar ta layya. Wannan kalmar ta layya asalinta ba kalmar Hausa ba ce, Bahaushe ne dai ya ari kalmar ya maishe ta kalmar Hausa ko? Amma asalinta ba kalmar Hausa ba ce, kalma ce ta Larabci, wadda Laraba suke kira udhiyya, udhiyya da yi ma hamza damma. Haka ma ana cewa al'idhiyya da yi ma hamza kasara, ko a ce zahiyya ko adha. So ba mamaki Bahaushe ya ɗauki kalmar ne daga adha ko? Sai zamanto layya, ko kuma daga zahiyya. Zai fi kyau a ce zahiyya ko? Daga zahiyya, zadun Bahaushe na karanta ta la, kaga sai zama lahiyya, kaga layya kenan. Wannan shine asalin kalmar ga ainihin Larabci, dhaha yudahi dhahiyya ko? Malamai suka ce hiya ma yuzakka takarruban ila Allah ta'ala fi ayyamin nahari bi shara'itin makhsusa. Layya ita ce dabba wadda ake yankawa ba don a ci nama a ƙoshi ba, a takarruban ilallahi, domin neman kusanci zuwa ga Allah, fi ayyamin nahari, a cikin kwanaki waɗanda ake yin layya a cikinsu, muna kiransu ayyamun tashriq ko kuma ayyamun nahar, bi shara'itin makasusa, tare da kiyaye wasu sharuɗa waɗanda suke keɓantacci. Ashe kun ga ba yadda mutum duk ya samu zai yi ba ko? Akwai sharuɗa waɗanda suke keɓantacci. Za ka iya samun irin wannan ta'arifin na layya a cikin littattafai daban-daban, kamar littafin Nailul Autar na Imamu Shaukani. Za ka iya samu ne cikin Al-Majmu na Imamun Nawawi, da Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Maqdisi, da littafin Fathul Bari na Al-Hafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajirin Al-Asqalani, da littafin Sharhin Muslim na Imamun Nawawi, ga kuma littafin Aunul Ma'bud, da littafin Tuhfatul Ahwazi da makamantansu. Malamai sun yi ta'arifi mai kyau game da wannan Ibadar muhimmiya wadda muke kira da Hausa ibada ta layya ko? To kun ga an ce dabba ce wadda ake yankewa domin neman kusanci zuwa ga Allah. Wanda ke yanka dabba shi domin ya samu nama fa, kun ga bai ciki ko? Ko kuma domin kada yara su ga ana ci gidan makwabta ba a ci a gidansu ba, kun ga ba a yi don Allah ba. Ko kuma a yanka wata babbar dabba domin mutane su gani su cewa ne ya fi kowa yanka babban sa ko babban rago wannan shekarar. To duka wannan ba don Allah aka yi ba. To matsalar a yi ta ba don Allah ba, ka ga dai ba ka da lada, ka kashe kuɗi ko? To dama a hakan za ka tsaya da dama, a gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki zai kuma caje ka da laifin ka aikata aikin da ya kamata a yi don shi, ka yi shi don wani. An gane wannan? Ka ga al'amari na al'ishiraku ya shigo ko? Ka tara Allah da wani cikin wani aiki na addinin Allah. Wanda ko duk ke yin aikin addinin Allah don wani ya gani ya ce wani ya iya, to wallahi yana cikin matsala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karantar da mu wani hadisi mai ban tsoro na mutane uku da za a fara yi hisabi a gobe kiyama. Kun ga akwai alarama a cikinsu wanda ya haddace Ƙur'ani, yana ta karantar da Ƙur'ani dare da rana, amma za a tayar da shi gaban duniya, gaban talikai gabaki ɗaya, a ce ina ka ƙarar da rayuwarka? Ya ce ya Allah, na haddace Ƙur'ani kuma dare da rana karantar da Ƙur'ani nake yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to don me kake karantar da wannan Ƙur'anin? Sai ce ya Allah, ina karantarwa don neman yadda ka. Sai Allah ya ce a ƙarya kake yi, kana karanta Ƙur'ani ne don mutane su ce maka ka ƙware, gwani kake wajen karatu, kuma kana ji tun can duniya duk yabon da ake maka an yi maka shine sakamakonka. Sai a ce mala'iku su riƙa ƙafafuwan shi su ja shi ta fuskar shi ga ƙasa su jefa shi cikin wuta. Sai a matso da wani mutum mai kuɗi wanda dare da rana ciyar da kuɗi yake yi. Allah maɗaukin sarki tambaye shi ce ina ka ƙarar da kuɗinka? Ya ce ya Allah, na ƙarar da su ne wajen taimakon addinin ka da talakawa da miskinai da makamantansu. Allah Maɗaukakin sarki ce to don wa ka yi? Ya ce ya Allah, ai na yi ne don ka. Allah ya ce a ƙarya kake yi, ka yi ne don mutane su ce maka mai alheri, mai kyauta, kuma tuni can duniya an yabe ka an ce maka mai alkhairi, shine sakamakonka. Ka samu sakamakonka to a duniya, nan baka da wani sakamako face taɓewa. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa mala'iku ku riƙa ƙafafuwan shi su ja shi, kan shi na ga ƙasa ana riƙe da ƙafafuwa ana tafiya da shi, sai an kai wuta a buɗe ƙofa sa'an nan a jefa a rufe. Sai a zo mutum na uku, shi kuma wajen jihadi ya je, wajen yaƙi har aka kashe shi. Ya zo wajen jihadi har aka kashe shi. Abin ban tsoro, Allah maɗaukin sarki ya tambaye shi ya aka yi, ina ne ka ƙarar da rayuwar ka? Ce ya Allah, ai ni mujahidi ne, wajen ma jihadi ne shahada na aka kashe ni. Allah maɗaukin sarki ce to jihadin da kai don wa ka yi? Sai ya ce ya Allah, na yi don ka. Allah ya ce a ƙarya kake yi, wannan jihadin da kai kayi ne domin a ce maka kai jarumi ne, kuma duniya an yi ta yabonka da jaruntaka, don haka sakamakonka ya ƙare a duniya, a nan kiyama baka don sakamako face taɓewa. Sai a hori mala'iku shi ma su yi mishe da suka yi ma'yancan biyu ɗin a jefa shi cikin wuta. Ashe ƙalubalenmu, wanda duk zai yanka dabba ta layya ya yanka don Allah kurum. Kada ka taɓa sakewa ka yanka dabbar layya domin yaranka kada su gani a maƙwabta. Kada ka taɓa sakewa ka yanka dabbar layya domin wata manufa wadda ba Allah ba, domin ko hiya ma yuzakki, huwa ma yuzakki ko abin da ake yankewa ma yuzakka ne ko takarruban ilallahi ta'ala, domin neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, fi ayyamin nahari, a cikin kwanaki na layyaɗin, bi shara'itin makasusa, da sharuɗa keɓantacci.
An gane wannan? Huwa ma yuzakka, an yi bina'i ne akan majahuli, shi yasa ya kasance ma yuzakka, abin da ake yankewa. To duk ibadar da ɗan adam zai aikata, ya tabbatar da ya bincike asalinta, shin tana da asali mai kyau a littafin Allah da sunnar annabi ko ba ta da? Kada ka sake ka ga mutane na aikata ibada ka jona su ka je kana yi kamar ra'aitan nasa, kamar yadda ka ga mutane suna yi ka ce kai ma yi za ka yi. A'a, ka binciki menene shar'ancinta, shin shari'a ta yadda a yi wannan ibadar ko bata yadda ba? Ina fatar an fahimta. To idan muka ɗauki wannan ibadar ta layya, za mu samu cewa Alƙur'ani mai girma ya zo da ita a cikin Suratul Kausar, aya ta 2. Allah Maɗaukakin sarki na cewa fasalli li rabbika wanhar, wato ka yi sallah ga Ubangijinka. Wace sallah ce? Ita ce sallar idi ta ranar layya. Sannan wanhar, sai ka yi suka ga raƙumanka, in rago ne ko shanu ko awaki haka sai ka yanka ko? Kun ga Alƙur'ani ya nuna ba daga wayewar gari ake yanke dabba ba, sai an yi sallah an kammala ko? Muna tafi kan sharuɗan da sai an cika su ne sa'an nan ake fara yankan dabbobi na layya. Duk da yake wannan ayar wasu malamai su mata fassara ta daban, to amma za ka iya samun littattafan tafsiri sun fi 20 waɗanda suna ambato wannan fassarar, fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga Ubangijinka sa'an nan kai suka. Suka ce ranar layya ne sai ka yi sallar idi sa'an nan ne sai ka fara yanke dabba ka ta layya. Kun ga shar'ancinta fi kitabillahi. Sa'an nan akwai sunna ingantacciya, an samu hadisai mutawatirai daga sahabbai daban-daban waɗanda suke karantar da lallai ibada ta layya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san da ita, ya yi horo da a yi, sa'an nan kuma shi kanshi yana yi. Kun ga tana da asali mai kyau ko? Muna da hadisi daga Anas bin Malik, haka ma daga Jundab bin Sufyan, daga sahabin Annabi shi ma Albara'u bin Azib. An samu ruwaya daga Abu Huraira, an samu ruwaya daga Ummul Mu'minina Ummu Salama, haka ma an samu daga Jabir bin Abdullahi. Abdullahi ɗan Abbas shi ma ya karantar cewa Annabi ya karantar da ana yin layya. Ummul Mu'minina Aisha ita ma ta bi layi ta shigo ta kawo tata ruwaya. Abu Ayyuba al-Ansari shi ma ya zo ya kawo tashi ruwaya. Uqbatu bin Amir shi ma haka, Salama bin al-Akwa shi ma haka, Abu Sa'id al-Khudri shi ma haka, Ali ibn Abi Talib shi ma haka, Sauban Maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shi ma haka, sahabin Annabi Buraida. Waɗannan sahabbai na guda 15, kowannensu ya ruwaito hadisi da ke tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin layya kuma yana horo da ayi layya. Don haka layya tana da gindin zama a cikin addinin Musulunci, ba ƙirƙiro ta aka yi haka nan kurun ba. Haka ma malamai sun tabbatar da cewa ijma'in malaman duniya ne yin layya. Babu wani malami na Musulunci wanda ya fito ya ce layya haramun ce, ko kuma ya ce layya bid'a ce, ko layya kaza ce. Dukkanin malamai sun yi ijma'i. Yana a littafin Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Maqdisi, juz'i na 9, shafi na 345, da littafin Al-Muhalla bil Asar na Ibn Hazmin Al-Andalusi Az-Zahiri, juz'i na 7, shafi na 355, cewa ajma'al muslimuna ala mashru'iyatil udhiyya. Musulmi gabaki ɗaya sun ijma'i akan cewa layya tana da gindin zama a cikin Addinin Musulunci, bi ma'ana sun yi ijma'i akan shar'ancin yin layya. Don haka layya tana daga cikin ibadodin da tabbas suka samu asali daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai malamai suka ce abin da yake gaba shine hukuncinta. Shin menene hukuncin layya? Wajiba ce ko kuma a'a mustahabbiya ce? Wajiba ce har ga talaka wanda bai da hali? Idan ta zama wajiba ga talaka wanda bai da hali, to lalle ne ko a sai da gona ko a sai da wani abu a yi ta ko? Kun ga akwai magana kenan. Don haka yaya hukuncin layya yake? To anan malamai sun yi saɓani, sun kasu zuwa kashi biyu. Ɓangaren malamai suka ce lallai innaha wajiba alal musir, layya wajiba ce akan mai yalwa wanda yake mai hali. Idan mutum yana da hali suka ce wajibi ne ya layya. Kun ganan sun cire wanda bai da hali ko? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wanda bai da hali kun ga Allah ya ɗauke mishi. Masu wannan ra'ayin akwai wani babban malamin Imamu Malik, wanda shine malami na farko da Imamu Malik ya fara karatu hannun shi, shine Rabi'atul Ra'ayi. Sannan akwai wani babban malami wanda shi ma bai kasa Imamu Malik ga ilimi ba, wanda ake kira Imamul Auza'i. Sa'annan akwai Abu Hanifa, Nu'man bin Sabit kenan ko? Sannan akwai Laisu bin Sa'ad. Sa'annan zuwa ga wannan ra'ayin ne Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya fi karkata a littafin shi na Majmu'atul Fatawa. Suka ce ai Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar. Fasalli li rabbika, kai sallah ga Ubangijinka, wannan horo ne. Suka ce idza sadara al-amru min Allah wa rasulihi fa asluhu al-wujub. Haka ma wanhar fi'ili ne amri shi ma ko? Cewa kai suka, kai layya. Suka ce Allah ya horo ya ce ai layya. Don haka asalin horon Allah wajabci, domin Iblis ce mai aka yi cewa aka yi ayi sujuda, usjudu li Adama, ku yi sujuda ga Adama, haka aka ce. Fasajadu, mala'iku ga baki ɗaya suka yi sujuda illa Iblis, sai Iblis. Don haka horo irin yadda aka yi hori Iblis, haka shi ma aka hori mutum da ya layya. Suka ce don haka wajiba ce. Haka ma da hadisi Abu Huraira, wanda Imamu Ahli Sunna wal Jama'a wato Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad. Sa'an yana cikin littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakimun Naisaburi, yana kuma cikin littafin Sunan Ibn Majah, shine hadisi na 3123 daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Huraira yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man kana lahu sa'a, duk wanda ke da yalwa, man kana lahu sa'atan, wanda duk ya kasance yana da yalwa, walam yudhi, kuma bai yi layya ba, to kada ya kusanci masallatayyanmu. Wala yaqribanna musallana, wato kada ya kusanci wuraren da muke sallah. Wanda duk da hali na yayi layya bai yi layya ba, to kada ya zo hilin idi, ya zaman shi gida, ko yayi Allah bai so kenan ko? Suka ce in ba wajiba bace ana cewa haka. A bisa wannan suka tafi akan cewa wajiba ce. Inda aka samu jumhurin malamai, bi ma'ana mafi yawa daga cikin malamai suka ce inna halaysat bi wajiba, ba wajiba bace, inna ha sunnatun mu'akkada, sunna dai ce wadda take mai ƙarfi. An gane? Wanda daga cikin malaman da suka tafi aka wannan akwai Imamu Daril Hijira, alimul Madina, amirul mu'minin fil hadis, wato Imamu Malik bin Anas. Haka ma akwai almajirin shi Imamu Shafi'i, wato Muhammad ibn Idris ko Ash-Shafi'i, ga kuma Imamu Ahli Sunna wal Jama'a As-Sabir fil Mihna, wato Imamu Ahmad, shi ma ya ce ba wajiba bace. Akwai babban malamin Imamul Bukhari, malamin Imamul Bukhari wanda shi ya bashi shawarar ya rubuta Sahihul Bukhari, wanda ake kira Ishaq bin Ibrahim Al-Hanzali, wanda aka fi sani da Ibn Rahawayh. Sa'annan akwai shugaban mazhaba ta Zahiriya, wato Dawudu Zahiri. Akwai kuma ɗalibin shi Ibn Hazmin Al-Andalusi al-Zahiri, shi ma ya tafi akan haka, da dai taron malamai waɗanda adadinsu yana da yawan gaske sun ce ba wajiba ba ce. Menene hujjarsu? Suka ce hujja ta farko ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza dakalatil ashru, idan kwanakin nan 10 na farkon Zulhijja suka kasance, wa arada ahadukum an yudhiya, ɗayan ku yayi niyyar yayi layya, to fala ya massa sha'arahu, kada ya shafi gashin shi, bi ma'ana kada yayi aski. An gane? Wa basharahu shay'a, da fatar jikin shi, duk da jikin shi kada ya cire akaifa, kada ya aski, kada ya yi, da zaran 10 na farko ɗin nan sun shigo na wannan watan da muke ciki. Suka ce hadisi ne ingantacce, ya ce idza dakalatil ashru wa arada ahadukum an yudhiya, ɗayan ku yayi nufin yayi layya. Inda wajiba ce ana cewa yayi nufi, a in wajiba ce da yayi nufi da kada yayi nufi dole ce ko? To amma nan sai aka ce wa arada an yudhiya, yayi nufin yayi layya. Hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1977, Sunan Abi Dawud hadisi na 2900 791, sa'annan Sunanu Ibn Majah hadisi na 3149, Sunan Tirmidhi hadisi na 1533, Sunan Nasa'i shi ma ya kawo shi a cikin Al-Mujtaba, hadisi ne ingantacce babu ko shakka. Suka ce wannan ita ce hujja ta farko. Hujja ta biyu kuma ga zantuttukan sahabbai. Abdullahi ɗan Umar, ruwaya ta tabbatu gare shi yana cewa layya ba wajiba bace, sunna ce. Wani sahabi da ake kira Huzaifa ɗan Sa'ad ɗan Asad yana cewa laqad ra'aitu Aba Bakrin wa Umara, yace tabbas na ga Abubakar da Umar qad bi kulli tahqiqin wa ma yudahiyani, Abubakar da Umar na gansu ba su yin layya, karahiyata an yuqtada bihima, don gudun kada a riƙa kwaikwayo da su, bi ma'ana kada mutane su zaci cewa wajiba ce. Girman Abubakar a musulunci da girman Umar a musulunci, da an ga sun doge duk shekara sai sun yi, to mutane sai su ce wajiba ce. To amma da kaga Abubakar bai yi layya ba kuma yana da halin yi, Umar bai yi ba yana da halin yi, ka san ba wajiba ba ce. An gane? Haka ma wani daga cikin tabi'ai yake cewa ra'aitu Aba Bakrin wa Umara, na ga Abubakar da Umar, wa ma yudahiyani, ba su yin layya. Imamu Abdurrazzaq ya zo da shi a littafin shi na Al-Musannaf, hadisi na 8139. Haka ma Imamu Al-Baihaqi ya zo da shi a Sunan Al-Kubra, juz'i na 9, shafi na 269. Suka ce hujjojinsu dai ba su ƙari ba har yau. Akwai hadisin Abu Mas'ud Al-Ansari, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutanen Madina. Abu Mas'ud yake cewa lalle ni na kasance ina ƙin yin layya, alhalin kuma kasancewar gani mai wadata mai hali. Ya ce domin gudun kada maƙwabtana su gani su zaci cewa layya wajiba ce. Sahabi ne ke faɗin wannan maganar. Abdulrazak ya zo da wannan ruwayar hadisi na 8149 a cikin Al-Musannaf. Haka ma Imamul Baihaqi a juz'i na 9, shafi na 265.
To ga Abubakar da Umar sun tafi akan ba wajiba ba ce, ga wasu daga cikin sahabbai da dama sun tafi akan ba wajiba ba ce. Da ku wajiba ce, anya waɗannan suna ƙin su aikata ta? Da akwai wani hadisi da ke nuna wajabcinta, in Abubakar bai yi ba, Umar bai yi ba, labari zai game duniya. Da ku wani ya zo musu da hujja ya ce ina da hadisi mai karantar da cewa wajiba ce. Akan haka Ibnu Hazmi yake faɗi a littafin shi na Al-Muhalla bil Asar, juz'i na 7, shafi na 519, ya ce wala yasihu an ahadin min as-sahaba anna al-udhiyya wajibatun. Yace bai inganta daga ko da ɗaya daga cikin sahabbai ba, ko sahabi ɗaya bai inganta daga gare shi ba cewa layya wajiba ce. Wala yasihu, bai inganta ba, an ahadin min sahaba, ga ɗaya daga cikin sahabbai, annal udhiyata, cewa layya wajibatun, wajiba ce. Don haka waɗannan malamai suka ce layya da ba wajiba ba ce. To sai mu ce dai a dunkule mafi kyawun zancen da muke iya tsayuwa gare shi cewa sunna ce mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi. An gane? Wadda ma dama kana da hali to ka yi tsaye ka aikata. Sai ce to ai ga Abubakar da Umar suna da hali ba su aikata ba. To su su yi wannan bisa ga babi na karantarwa. An gane wannan? Kai kuma ba a neman karantarwarka, domin don ka yi layya ko ba ka yi layya bai zama mutane ba za su yi kwaikwayo da kai ba ko? To haka ba a buƙata kai gare ka. Idan kana da hali ka je ka sayi dabba ka yi layya. Da fatar an fahimci wannan. Wannan layyar kuma ana yin ta ne cikin wasu kwanaki waɗanda idan waɗannan kwanakin suka wuce, ko kayi layyar, Allah Maɗaukakin sarki bai da buƙatar ta. Sannan ana yin ta da wasu nau'in dabbobi waɗanda idan kayi da waɗanda ba su ba, Allah Maɗaukakin sarki bai da buƙatar layyarka. Don haka malamai suka shiga lissafa dabbobin da ake layya da su. Malamai suka yi ijima'i akan wasu dabbobi, suka saba ma juna kuma cikin wasu dabbobi. Dabbobin da aka yi ijima'i da su, kowa ya sallama cewa ana layya da su, babu jayayya, su ne bahimatul an'am, dabbobin ni'ima. Waɗanne dabbobi ne ake kira bahimatul an'am? Su ne al'iblu, raƙumma, wal baƙaru, da shanu, wadda'anu, da raguna, wal ma'iz, da kuma abin nan awaki. Waɗannan dabbobin guda huɗu, waɗanda wani lokaci sai a game su awaki da tumaki sai a kira su alganam ko? So waɗannan dabbobin su ne dabbobin da babu wani malami da ya jayayya a kansu. An yadda an buga tambari duniyar ilimi zamani bayan zamani, shekaru bayan shekaru, ɗaruruwa har shekara 1000, malamai sun yadda da cewa ana laye da wa'annan. Suka ce ai ma Alkur'ani mai girma, Suratul Hajji aya ta 34 ta karantar da cewa da su ake layya. Liyazkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'ami, domin su ambaci sunan Allah ga abin da ya azurta su da shi na dabbobin ni'ima. Bi ma'ana idan sun kashe su za su layya da su, sai su ambaci sunan Allah su yanka. An gane wannan? To sai dai akwai wasu malamai da suka ƙara wasu dabbobi waɗanda ba waɗannan ba. Dawud Zahiri, wanda shine malamin Ibn Hazmin, ya ce ana iya layya da shanuwar daji, ɓauna ake kiranta ko? Kuna ganin su daji, ya ce ana iya layya da ita. Ibn Hazmin ya ce kai, shi fa da kowace irin dabba ana iya layya. Ya ce al'udhiyatu Ja'izatun bi kulli hayawanin. Layya halal ce a yi ta da dukkanin dabbobi waɗanda yu'kalu lahamuhu, waɗanda ake cin naman su, amma min zi arba'in, na masu ƙafa huɗu, aw irin ko kuma tsuntsu, kalfarasi kamar doki ana iya unhwani da shi, wal ibli da shanu, wal baqari, wal ibli da raqumma, wal baqari da shanu, wal wahashi da dabbobin, wa baqaril wahashi da abin nan shanuwar daji, wa dik da zakara, wa sa'iri tsairi da dukkanin tsuntsaye, wal hayawani da dabbobi alhalali akalu, waɗanda cin su halal ne. Yana cikin Almuhalla bil Asar, juz'i na 7, shafi na 455. Shi a gurin shi za ka iya layya da dukkanin wata dabba. Don haka sai a ganka kowa ya jawo rago ne, kai kuma ga ka ka jawo zakara. Ya ce za a iya layya da shi tunda ana cin naman shi ko? Dukkanin wata dabba wadda ake cin namanta, ƙafa huɗu ke gare ta ko ƙafa biyu, a tafiya ta Ibn Hazmi ana iya layya da ita. Kaga ko kifi kenan za ka iya layya da shi. To amma kuma akwai magana Bilal, mu'azzinu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bilal mu'azzinu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda na san da cewa yana da wahala ka samu musulmin da bai san Bilal ba ko? To Bilal yana cewa ma kuntu ubali law dahaitu bidiki, ya ce ni ban damu ba da a ce na laye da zakara, bi ma'ana ni ina ganin yana halatta a yi laye da zakara. Don haka da za ka ɗauki mazhabar Bilal, da idan laye ta sai ka kama 'yan zakarunka guda biyu ko uku, ka kawo mayanka sai a gama a yanki tare da ragunan mutane da shanu. Haka ma Ikrima maula ibn Abbasin ya ce ba asani Ibnu Abbasin, ya ce Ubangidana Abdullahi ɗan Abbas ya aike ni bi dirhamaini, da dirhamomi guda biyu, ashtari bihi ma lahaman, in sai nama da su. Wa ƙala, ya ce mini mallaki ta duk wanda ka haɗu da shi ga hanya, fa ƙullahu, ka ce mishi hazihi dahiyatu Ibni Abbasin, ka ce wa gale ya ɗan Abbas ce. Da haka wannan na nuna ɗan Abbas ma yana da fahimtar in ma baka da kuɗin sayan dabba ta yi biɗin mai nama sai ya yanko maka, in ya yanko maka sai ka dawo gida sai a yayyanke naman, shi ma kan shi layya ne. An gane wannan? Yana cikin littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushdin al-Andalusi, juz'i na 2, shafi na 238. Haka ma Imamu Abdurrazzaq ya zo da shi a littafin shi na Al-Musannaf, hadisi na 8156. To kun ga a nan Ibn Hazmin ya ambaci dukkanin dabbobi, malamin shi Dawud az-Zahiri ya ambaci shanuwar daji ko? Haka ma Bilal ya ce ana iya layya da zakara. Ga kuma Abdullahi ɗan Abbas ya ce nama ma idan ka sau, kowa na yanka rago sai kai ka yanka naka naman kawai. Idan ka yanka nama to ya isa ya kasance maka layya. To mafi kyawun magana nan wadda malamai suka tsayu a kanta, cewa dukkanin waɗannan abubuwan da aka ƙara ba su layya, ra'ayoya ne waɗanda ba su inganta ba. Annabi bai taɓa layya da zakara ba, kuma lokacin annabi har ya bar duniya ba a taɓa layya da zakara ba, ba a taɓa layya da wani abu wanda ba raƙumma, shanu, tumaki da awaki ba a lokacin annabi. Dukkanin hadisan da aka ruwaito na layya lokacin annabi, ba a ruwaito wani ɗaya daga cikin musulmi ya fita daga cikin waɗannan huɗu ba. Don haka malamai suka ce a tsaya akan abin da ijma'i ya tabbatar, cewa waɗannan dabbobin su ake layya da su.
Don haka wanda ke ta kiɗin kai shina haka ya ji an ce ana layya da zakara, to sai ya kiyaye, kada ya je ya kama zakaran makwabta ko? To a nan banci an tabbatar da cewa waɗannan dabbobin huɗu da su ake layya. To shin wacce ce mafificiya? Imamu Malik, alimul Madina, Jabalul Hibzi, ya tafi akan cewa rago shine mafifici, sannan shanu, sannan raƙumma. An gane? Rago wannan shine mafifici. Fa zahaba Malikun ila anna al-abdala fi dhahaya al-kibash, thumma al-baqar, thumma al-ibil, bi akasil amri indahu fil hadiya. Mun san ga hadaya waɗanda suke Makka raƙumi ya fi ko? Sannan shanu, sannan raguna. To shi Imamu Malik sai ya yi akasi wajen layya ce, amma a wurin layya rago ya fi, sannan shanu, sannan raƙumma. An fahimci wannan? Wa zahaba Shafi'i ila akasi ma zahaba ilaihi Malikun. Imamu Shafi'i almajiri Imamu Malik ne. Ya ce, ya kai malami na Imamu Malik, ban ɗauki wannan tafiyar taka ba. Ya tafi akan akasin abin da Imamu Malik ya tafi da shi, cewa shi kam raƙumi shine mafifici, sannan shanu, sannan raguna. An fahimci wannan? Ya ce to ai akwai hadisi da ke nuna cewa yin ibada Allah a yanka raƙumi ya fi a yanka shanu, a yanka shanu ya fi a yanka raguna. Hadisi ne da ke magana akan sallar Juma'a, wanda duk yadda masallacin Juma'a sa'a ta farko, wuraren misali ƙarfe 9 na safe, ya fi kowa sabko ya zauna har lokacin Juma'a ya yi, liman ya zo a fara sallar Juma'a. An gane? Ya ce to kamar ya yanka raƙo, za a ba shi lada kamar ya yanka raƙuma ne fi sabilillahi. Wanda ya zo sa'a ta biyu, ba mamaki wuraren ƙarfe 10 na safe, ya zauna ya jira har lokacin Juma'a, shi kuma yana da ragiyar lada, za a ba shi ladar wanda ya yanke shanuwa fi sabilillahi. Ashe raƙumi ya fi shanuwa. Wanda ya zo sa'a ta uku, ba mamaki wuraren ƙarfe 11 ko, shi kuma za a ba shi ladar kamar wanda ya yanka rago fi sabilillahi. Kun ga ashe kenan rago bai kai ga shanu ba, su ko shanu ba su kai gami ba raƙumma. Wanda ya zo sa'a ta huɗu, shi ne ƙarfe 12 ko, ya jira har liman, to za a ba shi ladar wanda ya yanka zakara fi sabilillahi. Shi kuma kun ga ba layya ba kenan. Wanda ya zo shi kuma ƙarfe 1, sa'a ta ƙarshe kenan, yana jiran liman a zo a yi sallah, to shi ko za a ba shi lada kamar wanda ya yi sadaka da ƙwai fi sabilillahi. Kun ga da raƙumi zuwa ƙwai. An gane? Suka ce to ya nuna raƙumi ya fi shanu, su kuma shanu sun fi raguna. An fahimci wannan? Don haka Imamu Shafi'i ya tafi akan haka. Har ma suna kallon cewa hukuncin layya da hukuncin hadaya abu guda ne. Raƙuma ta fi shanu, shanu sun fi raguna. Bisa ga wannan matakin ya kamata ita ma layya a azata. Hadisi yana a Sahihul Bukhari, hadisi na 881, Sahihu Muslim hadisi na 1932, Aljami na Imamu Tirmidhi hadisi na 499. Wanda aka zo shin ko cikin raƙumman da shanun wanne ne ya fi? Malamai suka ce wanda ya fi mai, ya fi tsada, shi ya fi. An gane? Ka je ka samo ɗan rago wanda yake ɗan tsinken rago na dubu abin nan, wani ya ji ya sayo babban rago. Kaga ba za ka yi tunanin ka samu lada yawan tashi ba ko? Gwargwadon kyawun dabbar da ka sayi da manta da ƙoshinta, gwargwadon ladar da ke gare ta.
Ina fatar an fahimci wannan. A bisa wannan ne ma malaman suka ce wata shari'a ta kasance kan layya, cewa tun da dai raƙumma da shanu sun fi raguna daraja ga layya, to ma har an ba da damar raƙumi ɗaya mutum 10 su yanka shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama ku 10 ku haɗa kuɗi ku sai raƙumi ɗaya ku yi layya. Amma raguna da za ku haɗa kuɗi ku biyu ku sai rago ɗaya ku yi layya da shi ba ta yi ba. Rago bai isarwa sai ga mutum ɗaya. An gane? In dai wajen a yi tarkacen kuɗi na a haɗa a sau a yi layya a yi shiyarin na layyar, to rago bai halatta a yi shiyarin mutum biyu ko fiye da haka su haɗa kuɗi. Amma raƙumi ana iya haɗa kuɗin mutum 10 su haɗa su sayi, kuma kowa Allah zai ba shi ladar wanda ya layya. Haka ma shanu mutum 7 za su iya haɗa kuɗi su sai sa ko su sai saniya su yanki, kuma kowannensu zai samu ladar layya cikakkiya. Akwai hadisi Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, mun zamo tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin tafiya. Ya ce sai layya ta gabato, fahadar al'adha, sai layya ta faɗo. Ya ce fashtarakna fil bakari sab'a wa fil ba'ira ashira, sai muka yi tarayya ga shanu mutum 7 sai su haɗa kuɗi su sai saniya guda. Shi kuma alba'ir raƙumi sai mutum 10 su haɗa kuɗi su sai raƙumi guda su yi layya da shi. An fahimci wannan? Wannan yana cikin aljami'i na Imamu Tirmidhi, hadisi na 501. Haka ma yana cikin sunanun Nasa'i al-Mujtaba, yana cikin sunanun Ibn Majah, hadisi na 3131, hadisi ne hasan. An fahimci wannan? Da dai sauran hadisai, ruwayoyin da suka zo suna nuna cewa ana iya mutum 10 su sai raƙuma ɗaya su yi layya da ita, mutum 7 suna iya haɗa kuɗi su sai saniya ɗaya su yi layya da ita. To kun ga maimakon abin da muke aikata mu sai waɗanda ba su kai shekarun layya ba ko? Kana da kuɗi suna sai maka sa wanda bai kai shekarun layya ba, maƙwabcinka shi ma yana da, sai ku haɗa kuɗi ku biyu ku sayi mana, sai ku sayi wanda ya isa layya. Idan kun yanka kun gama sai ku raba naman, kuma kowannen ku zai samu ladan layya. Bisa ga ka sai saniyar da bata isa ba ka yanka ya zama baƙaratuka baƙaratul lahamin ko? Da kai da sarkin fawa ba bambanci, ba lada don baka yi layya ba, saboda bata cika ƙa'idodin da ake nufi ba. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka ana iya ishtiraki ga raƙumma da shanu, da ko a ce rago ya fi su daraja, to ai shi ya kamata a haɗa kuɗi a saye ko? Amma su da yake sun fi shi daraja sai a haɗa kuɗi a saye su, suna isan ma mutum sama ga ɗaya. Raƙumi da ya fi yana isan ma mutum 10, sannan shanuwa tana isan ma mutum 7, shi kuma rago mutum ɗaya yake isan ma. To ko a nan idan ka auna wanne ne ya fi kenan? To sai dai ba mu cika laida raƙumma ba ko? Saboda mun fi sha'awar nama bisa ga ladar. Koko? Saboda naman raƙumi kun ga ƙarfi gare shi ko? An ba yara kaga ba za su iya su ci naman raƙumi ba, ko kai babbaɗin sai ka dage. Ko kuma ya kasance ana amfani ne da fatawa ko mu ce fahimta ta Imamu Malik, cewa tun da Imamu Malik ya ce rago ya fi, don shi ne mu ƙasanmu aka fi yawanta yanka raguna bisa ga sauran dabbobi ko? Amma ala ayyi halin dai ya kamata wannan sunnar ta manyan dabbobin kada a barta ta shafi, musamman raƙumma. Ya kamata a ce dai ana gani ana yankan raƙumma.
Nan gaba idan ba a yankawa, sai an cimma yara ƙanana masu tasowa, in wani ya ce zai layya da raƙumi, su kama kallon shi, suna ganin ya yi baƙon abu, saboda ba su saba gani ana haka ba. To rago shi kuma za ka iya yanka shi, amma ba za ku haɗa kuɗi ba, sai dai za ka iya yanka shi ka ce ka yanka wannan ragon naka ne da kai da iyalinka, Allah zai ba ku lada. An gane? Kamar yadda ko su shanu haka kana iya yi da su da raƙumma, amma dai ku haɗa kuɗi ku saye ku yanka a baka ladar, cikakken ladar yawancin abu, a'a, ba za a yi haka nan ba. Sai dai mutum yana iya sayan rago, don da Allah ya ce kowa ya sayi raguna yawan iyali ne, ai kun ga da an shiga uku ko wani ɗa 30 gare. Anas bin Malik ya ce ya turbaɗe ɗiya ne waɗanda suka mutu da rai ne ɗa 120. Da rago nawa zai yankewa kenan? To sai aka ce kai mai gida idan ka yanke, ka ce to ka yanke wagalai ka ce da kai da mutanen gidanka. An gane? Anas bin Malik yake ba da labari, hadisi yana a Sahihu Muslim, hadisi na 1968, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kada dabba shi ta layya, ya zo wajen ya yanka ta, sai ce: "Bismillahi, Allahumma taqabbal min Muhammadin." Ya ce, "Ya Allah, ka karɓi wannan layya ga Annabi Muhammad wa ali Muhammadin, da iyalan Annabi Muhammad, wa min ummati Muhammadin, da kuma al'umman Muhammad." Shi Annabi da ya tashi yankewa, sai ya yanke dabbat tashi ta iyali ne, ta al'umma Annabi ta, duk wanda bai layya. Wanda duk ya yi yunƙuri ya yi layya ya kasa, to kada ran shi ya ɓaci, Annabi ya yi mishi layya. An fahimci wannan? Haka ma wani tabi'i da ake kira Ata'u bin Yasar ya tambayi wani sahabi da ake kira Abu Ayyuba al-Ansari: kaifa kana dhuhaya ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Ya layya ta kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shin mutum sai ya yanke raguna yawan mutanen gida ne ko kaka? Ga mata huɗu, ga ɗa 30, ga iyaye can sun tsufa ba su mutu ba suna nan, sai a ce sai ka yanke rago 40, ka shiga yawon duniya bai da kuɗin yanka rago 40. Faƙala, sai Abu Zar ya ce ai ba, sai Abu Ayyuba ya ce ai ba haka lamari yake ba. Kana rajulu yudhi bishati, ai mutum ya kasance yana yin layya da akuya, anhu, ya ce tashi ce, wa an ahali baitihi, da kuma iyalan gida ne. Fa ya akuluna, a yanke dabba kuma su ci daga wannan naman, wa yut'imuna, kuma su ciyar da wasu, su ƴan wasu waɗanda ba su da hali. An gane wannan? Don haka ashe mutum yana iya yanka rago guda, rago ɗaya ga faɗin iyalin shi ga baki ɗaya, duk gidan shi. Ina fatar an fahimci wannan. To sai kuma ƙa'ida ta gaba, as-sinnul mu'tabar, shekarun da ake kula da su. Kun gana ake samun matsala. Mutane suna yanka dabbobi waɗanda ba su kai shekarun ailayya da su ba, wanda saboda lokaci a taƙaice, cikin raƙumma ba a yanke raƙumi sai ya shekara 5. An fahimci wannan? Sai raƙumi ya shekara 5 sa'an nan yake layya. Shanu kuma sai sun shekara 2 cur, sun shiga cikin ta uku koda da kwana ɗaya ne ko, sa'an nan ake layya da su. Ya asafan ko kaga ɗiyan maruƙa, wani ma ko ƙila ma an raba shi da uwa ta yana shan nono. Da kai da ka yanka shi da wanda ya yanka zakara ma ba mamaki ya ɗara ka. Su kuma tumaki da awaki waɗanda suka shekare, su ake layya da su. Duk da yake an samu Rangwame daga baya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam mai nuna cewa awakin da duk suka kai wata 6, an gane, ana iya layya da su, musamman wanda bai da halin sayan waɗanda sun ka shekare. An gane? To zai iya yayi layya da wanda ya kai wata 6. Su ake kira aljaz'u. Muna da hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce: "La tazbahu illa musinna." Kada ku yanke kowace dabba sai wadda ta kai matsayin da ake kiranta musinna. Raƙumi yana zama musinna in ya shekara 5. Shanu na zama musinna in suna kai shekara 2. Haka ma raguna suna kai musinna in sun kai shekara 1. Illa an yi asura alaikum, sai fa in yayi wahala gare ku, kun kasa samun musinna, ko fatazbahu jaz'atan min az-za'ani, sai ku yanke jaza'a daga cikin tumaki. Wanda Imamun Nawawi ya ce: "Wal jaz'u min az-za'ani ma lahu sanatun tam tam," abin da yake ya kai shekara guda cif. Yace: "Haza huwa al-asahu inda ashabina wa huwa al-ashhar inda ahli al-lugha wa ghairihim." Yace: "Wa qila ma lahu sittatu ashhurin." Ko wasu malamai sun ce jaz'a wadda ta kai shekara guda cikin tumaki. Yace duk da yake shi an mahi shahartuwa kuma shi an mahi inganci da shahara wajen malaman luga. Yace amma kuma wasu sun ce wata 6, wakila 7, wasu sun ce 7, wakila 8, wasu sun ce 8. To sai na ɗauko mana ƙasa da yadda an ka ce ko wanda ya tafi akan wannan tafiyar, kun ga zai ce kenan da ya yi wata 6, in babu wanda ya kai shekara ana iya yanke shi. An gane? Duk da yake hadisin Muslim ya ruwaito shi, to amma yana cikin hadisan da an kawa Muslim na ƙadi. An gane wannan? Waɗanda wasu malamai sun ka sanya alama cikin Sahihu Muslim. Ana ganin akwai 'yan ƙwarorin hadisai cikin Sahihu Muslim waɗanda ba su inganta ba, amma shi Bukhari sun inganta, duk da yake shi ma an yi mashi naƙadin, amma kuma an wanke shi. Babu hadisi marfu'i musnadi a cikin Bukhari wanda bai inganta ba. To sai a Muslim an samu 'yan ƙwarori. Wannan hadisin Abu Zubair al-Makki shi ya ruwaito shi daga Jabir. Abu Zubair kuma mudallisi ne, ya yi an ana wannan hadisi ya ce an Jabir ibn Abdullahi. Sannan hadisan shi daga Jabir hususa suna da wani tambari da malamai suka sa musu na tadalisi, cewa ruwayoyin da yake ruwaituwa daga Jabir mafi yawancinsu duk ya tadalisi a cikinsu. Kuma an yi nema ba a samu inda abin ya kurkura ba. Don haka aka ce hadisin ba mamaki ya kasance hadisi da ifi. Shine hadisi na 1963 a Sahihu Muslim, hadisi na 2797 a Sunan Abi Dawud, juz'i na 7, shafi na 218 na Sunan Al-Mujtaba na Nasa'i, hadisi na 3141 a Sunan Ibn Majah, wanda wasu malamai su yi ma wannan hadisin wata fassara. To ni dai kallon shi ma a matsayin ba ingantacce ba ya ishe ni. An fahimta? Domin ko an yi mishi wata fassara wadda ko fassarar ta inganta gare shi in dai har ya inganta, wadda ke nuna mafi yawancin layar da ke na ake yi ƙasanmu ba ta ma inganta ba. Mafi yawan ragunan da muke yanke ma ba su ko kai a layya da su ba. Domin ko sun ci jaz'a cikin tumaki sai ya kai shekara 2, ragon da bai shekara 2 ba bai layya. Kuma wannan magana tana da. Yau za mu yi karatu ne kan wata muhimmiyar ibada.